Al'ada dai ce sananna tsawon shekaru tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma a halin yanzu, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, raba tallafin raguna da shanu ga al'ummar jihar nan, musamman ma magoya bayansa a siyasance, don ba su sukunin gudanar da ibadar layya cikin sa'ida. Kasancewar sallah babba ta wannan shekara na ci gaba da karatuwa, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya tanadi raguna 1,000 da shanu 400 na rabawa ga magoya bayan nasa a siyasance da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC da mambobanta daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Wannan karamci dai wani ɓangare ne na abun da tsohon gwamnan ya saba yi na kawo ɗauki ga al'ummar wannan jiha da ma wajenta, musamman a lokacin bukukuwa da kuma wannan yanayi na matsin tattalin arziki da ake ciki. Ƙarƙashin wannan tsari dai an shata shugabannin jam'iyyar ta APC, ciki har da dattawan jam'iyyar da shugabanninta a matakin mazaɓu da sauran jami'ai da ƙungiyoyin da ke ƙarƙashin jam'iyyar za su amfana da wannan karamci. Tsarin raba tallafin da shugaban kwamitin da aka ɗora wa alhakin gudanar da wannan muhimmin aiki, Honorable Lawal Muhammad Liman Ƙaura, ya fitar, ya nuna cewar shugabannin jam'iyyar APC a matakin mazaɓu 147 ɓangaren tsohon gwamna Sanata Abdulaziz Yari Abubakar za su karɓi rago ɗaya kowannensu, yayin da takwarorinsu ɓangaren tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle su ma za su karɓi rago ɗaya kowannensu. Haka ma an warewa kowane ɓangare a mazaɓun 147 na ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari sa ɗaya, su kuma ɓangaren tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle su ma sa ɗaya kowannensu. Aikin raba tallafin wanda aka soma a mazaɓar Zamfara ta Arewa kawo yanzu dai ya game dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.